Duk al'ummar da kake so ta zama rayayyar al'umma mai amfani wacce ta san kanta, to ka ba wa wannan al'umma ilimi. Ilimi shine kamar yadda Bahaushe ke cewa gishirin zaman duniya. Kowane abu zai yiwu idan da ilimi, amma idan aka rasa ilimi ba abin da zai yiwu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda shi mai gabatarwa Malam Abba ya faɗa, sunana Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, malami a Jami'ar Bayero tsangaya ta addinin Musulunci, sannan ɗaya daga cikin limamai na Juma'a a nan cikin jihar Kano, sannan masu karantarwa da wa'azi a masallatai. Waɗannan dai su ne abubuwan da ake ciki a yanzu. To da farko muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya, wanda da ikonsa ne da falalarsa da ni'imarsa ya sa muka samu irin waɗannan kafofin watsa labarai namu mallakar 'yan uwanmu musulmi 'yan jiha, waɗanda suka san abin da yake mana ciwo, suka san damuwarmu, suka san abin da al'umma take buƙata, kuma suke da kyakkyawar manufa. Na ji daɗi ƙwarai da gaske samun damar ziyartar wannan gidan rediyo na Amasco Rediyo da ke nan cikin garin Kano a jihar Kano, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske da haɗuwa da 'yan uwa waɗanda suke ma'aikata wannan guri. Tun lokacin da muka yi magana da shi wanda ya asasa wannan guri, Alhaji Mustapha, kuma ne masa alkawarin insha Allah na samu lokaci zan zo in ga abubuwan da aka tanada na alkhairi a wannan guri, kuma mai kyakkyawan fatan alkhairi ga wannan wuri da kuma waɗanda suke aiki a wannan guri da 'yan uwa da suke ba da gudunmawa. Babu shakka al'umma tana cikin matsananciyar buƙatar samun kafofin watsa labarai waɗanda suke da manufa, wanda suka san wace irin cuta ce take damun al'umma, kuma suke shirye su ba da gudunmawa wajen yadda za su magance waɗannan cututtuka. Babu shakka kafar yatsa labarai a wannan zamani tana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar tasiri ga rayuwar ɗan adam, su yi tasiri a tunaninsa, a ƙwaƙwalwarsa, su yi tasiri a cikin dukkan wani al'amarinsa. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kafar watsa labarai za ta iya haifar da wani irin canji ba ƙarami ba a cikin al'umma. Shi yasa za mu ga sauran ƙasashe na duniya tuni sun ɗauki wannan abin da muhimmanci ƙwarai da gaske, da waɗanda suke da kyakkyawar manufa a cikinsu da marasa ma kyakkyawar manufa. Saboda haka samun irin wannan a cikin al'umma tamu ta Hausawa, kuma zanto waɗanda suke gudanar da gurare irin waɗannan 'yan uwanmu ne musulmi, mutanen jihar Kano da waɗanda ma za su zo daga wani su ba da gudunmawa, amma dai ana tare da su, sun san ciwon mu, sun kuma san abin da al'umma take buƙata. Babu shakka wannan wata ni'ima ce da za mu yi wa Allah subhanahu wataala godiya a kanta, kuma muna kyakkyawan fata a yadda muka san shi wanda yake ya kafa wannan wuri, babu shakka na san zai yi ƙoƙari wajen ya ga ya janyo mutane waɗanda suke da kishi kuma suka san damuwarmu, kuma suke da wato kyakkyawan ƙuduri ne da za su ba da gudunmawarsu wajen su ga cewa an tarbiyyantar da al'umma, an wayar da kan al'umma, an ɗora al'umma akan hanyar da ta dace. Haka ina kyakkyawan fata kuma ina kyakkyawan zato, kuma insha Allahu Allah ba zai tozarta wannan zato ba. Muna fatan wannan gidan rediyo tare da sauran gidajen kafofin watsa labarai da suke wannan jiha masu irin wannan manufa za su zama fitilu da za su haskaka wannan jiha, ba ma jihar mu kaɗai ta jihar Kano ba, har ma jihohin makota da wannan gidan rediyo zai kai gare ta. Muna fatan za a samu shirye-shirye waɗanda suke masu cike da manufa, manufa ta ilmantarwa, manufa ta ilmantarwa, manufa ta wayar da kan al'umma akan wasu matsaloli da kuma ƙoƙarin jawo hankali akan abubuwan da ya kamata al'umma su sa gaba a kansu ko su sa ido a kansu.
Wannan shine kyakkyawan fatanmu, kuma insha Allahu Allah ba zai tozarta wannan fatan namu ba.
Masha Allah, akramakallahu, ganin waɗannan batutuwa da ka bayyana na abin da kake sa ran ganin cewar wannan gidan rediyo ya mai da hankali a kai na faɗakar da al'umma tare da ilmantar da su, shin kamar wanne shawara za ka iya ba gidan rediyon da ma'aikatansa wurin tabbatar da wannan manufa?
To, a shawara ta farko, wato mu sa Allah a zuciya kuma ya zama dan shi muke yi. Duk abin da aka assasa shi da sunan Allah, to wani abin zai yi albarka, zai ɗore. Duk abin da aka assasa shi da niyyar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tallafa kuma a ga cewa an yi abin da zai yarda da shi, to wani abu zai ɗore kuma zai wanzu kuma zai amfani sosai. Kyautata niyya wannan wani abu ne da yake wajibi akan kowane musulmi a duk aikin da zai yi. Annabi yana cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Duk wani aiki yana tattare da niyya, kuma kowane mutum yakan samu sakamakon niyyarsa. Na tabbata kuma ina da kyakkyawan zato cewa waɗanda suka assasa wannan guri da kyakkyawan niyya suka yi ta. To wannan shine kyautata niyya, shine abu na farko. Abu na biyu, mu zanto mun riƙe gaskiya. Ita gaskiya a duk inda take sai za ta amfanar. Sawa'un tana da daɗi ko ba ta da daɗi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah kuma ku kasance cikin tawagar masu gaskiya. Su ma ita gaskiya ko cikin tawagar masu ita ka shiga, to babu shakka za ka amfana da ita. Kuma sannan ita gaskiya ita ce take sa wato duk wani abun da ya taso kaga cewa wannan abun ya ɗore, ya ci gaba kuma ya samu karbuwa. Abu na uku, mu yi ƙoƙarin mu amfanar da 'yan uwanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al. Wanda duk yake da ikon da zai amfana da uwansa, to yayi ƙoƙari amfanar da shi. Annabi yana cewa khairun nasi anfa'uhum lin-nas. Wanda yafi kowa a wurin Allah shine wanda yafi amfanar da mutane. Saboda ka bi tunanin duk abin da za mu zo da shi, mu zo da shi don ya amfanar da mutane. Kada mu yi abu haka kawai don dai zuciyarmu tana son abin, ko da ko ba mai amfani ba. Abu na huɗu, kafofin watsa labarai na wanda ake sauraro ko wanda ake gani ko ake karantawa suna da buƙatuwa ƙwarai da gaske wajen tace dukkan abin da za su saki, ya zanto sun tabbatar da abin da za su saki ɗin nan gaskiya ce kuma zai zama mai amfani ne. Wannan ba zai yi ba sai ta hanyar tacewa. Babu waɗanda suke da dama ko kuma horo na tace labarai irin musulmi. Musulmi su Allah subhanahu wata'ala ya ba su wannan wato wannan horon na cewa duk abin da ya zo musu su tace shi. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Duk wani wanda zai zo muku da labari, to ku tsaya ku yi bincike, ku tabbatar da abin da kuke aka gaya muku, don kar ku je ku auka wasu mutane ta hanyar fitar da wani rahoto ko wani bayani alhalin ba haka ba ne, kuma ku wayi gari daga baya ku kanku kuna da na sani. Sannan kyautata zato wani abu ne mai muhimmanci a yayin da wani labari yake yaɗuwa, musamman labarin da ya zama mai na jita-jita ne. To ai amfani da salo na Alkur'ani wajen a kyautata zato yayin da wata jita-jita ta fara fantsama wadda ba a da tabbashi a kanta, musamman in ta shafi al'ummar musulmi. Sannan a guji yaɗa duk wani abin da zai zama zai kawo tashin tashina ko kuma zai kawo wato a lalata tarbiyya ko wani abu. Na san ana yin ƙoƙari a wannan ɓangaren, to a ƙara sa ido sosai akan wannan, a fitar da shirye-shirye waɗanda su amfanar da abin nan matasa da yara ƙanana wajen tarbiyyarsu, da mata waɗanda suke gidaje, da 'yan kasuwa su kansu suna buƙatar wato wasu shirye-shirye wanda za su ƙara musu wayewa game da harkar kasuwancinsu, da kuma sauran al'umma gaba ɗaya suna buƙatar shirye-shirye wanda za su amfane su. Kuma na san duka waɗannan abubuwa ne da na san an yi tanadin su tun kafin ma a fara gudanar da wannan gidan rediyo. Kuma insha Allahu in har aka tafi akan haka, to za mu ga amfani ko mai yawa bi iznillahi.
Masha Allah, akramakallah, muna godiya da wannan shawara da ka ba mu. Sai kuma shawarar da Wato muke sa ran zaka ba wa al'umma, musamman ma dai ta nan jihar Kano, tunda a nan jihar Kano wannan gidan rediyo aka kafa shi. Idan kai la'akari da irin arzikin, ɗimbin arziki da Allah ya yi wa jihar Kano na al'umma da kasuwanci da tattalin arziki, za ka yi tunanin cewar kusan ya kamata a ce ta wuce a inda take. Amma idan aka yi la'akari da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda wato abubuwa na ƙi, idan aka duba game da batun wato rashin aikin yi da barace-barace da talauci wanda suka yi ma mutane da dama na wannan jiha katutu, shin wace shawara za ka bayar ga al'ummar jihar Kano na ganin cewar ta yi yunƙuri na tsayawa da kafafunta tare da taimakon al'ummarta?
To, na farko daman su irin waɗannan kafofin watsa labarai kusan abin da ake buƙata su ne su samar da canji cikin al'umma, kuma mu a fatanmu su zama canji mai kyau, a samarwa da al'umma wata fahimta wacce za ta ƙara ma wannan al'ummar tsayuwa da ƙafafuwanta, wadda za ta ƙara ma wannan al'ummar ci gaba a rayuwarta, wadda za ta ƙara wa wannan al'ummar fahimtar juna da kusantar juna da ƙaunar juna. Jihar Kano jiha ce ta kasuwanci, jiha ce da take karɓar duk wani baƙo da zai zo cikinta da kyakkyawar manufa da kyakkyawar niyya, takan karɓe shi. Kuma jihar Kano jiha ce da aka sani tuntuni, jiha ce ta addini, ta masu addini, shugabanninta da 'yan kasuwarta, sarakunanta da dukkan wani wanda yake wannan jiha. Muna fatan duka irin waɗannan kafofin watsa labarai da aka samar da su a wannan jiha har zuwa yanzu, a tunanina, a yadda girman jihar yake da yawan al'ummar da take da shi, har yanzu kafofin watsa labaran da ake da su ba su kai gejin da za a ce an kai ba. Ya kamata a ce ma an fi haka yawa, saboda in ka dubi wasu ƙasashe wanda ba su kai wato girman wannan ƙasa tamu ba, kuma a jihohin da ba su kai girman jihar Kano ba, za ka samu a jiha ɗaya za ka samu kafofin watsa labarai da yawa. Yanzu misali zan yi da Beirut. Beirut ta ƙasar Lebanon. A Beirut, a garin Beirut duka, wanda an san girmansa ba wani girma ne da shi ba, aka kwatanta shi da Kano. Mutanen Kano ma gaba ɗayansu sai su girman Lebanon ɗin ma duka. To amma za ka samu a Beirut kaɗai za ka samu gidajen rediyo da talabijin sun fi 150 a cikin Beirut kawai. Kuma ba don komai ba saboda yadda ake da buƙata wajen shigarwa da mutane wayewa da kuma sanar da su abubuwan da ya kamata su sani. Yadda mutum zai samu ilmantarwa da karantarwa da wayar da kai ta kafofin watsa labarai, matuƙar dai za su yi aikinsu yadda ya dace, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga mutum ya kai abin da watakila in zuwa zai shiga makaranta sai ya jima ba a zo karatun bai zo nan ba. Amma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin minti 30, awa ɗaya, sai ga an ba shi dunƙulallen bayanai da yaren da yake ji da harshen da yake magana da shi, kuma ya kai ga samun abubuwa mai yawa. Mutanen Kano, kasancewar 'yan kasuwa, suna da buƙatar su san harkar kasuwanci. Da farko dai abin da ya shafi harkar kasuwanci a musulunci, da musulmi ne a galibinsu waɗanda suke wannan harka, kuma jiha ce ta musulmi, su san yaya kasuwanci yake a musulunci da tasirinsa da yadda ya kamata ɗan kasuwa ya zamo da sifofin ɗan kasuwa a musulunci. Sannan kuma suna buƙatar su sai da kasuwanci yake a zamanance, tunda kasuwanci yanzu ya wuce maganar iya kasuwar da kake. Kasuwanci duk inda kake yanzu ana alaƙanta shi ne da duniya baki ɗaya. To kuma kafofin watsa labarai irin waɗannan za su taimaka wajen fitowa da al'umma wannan. Su kuma al'umma su zanto masu tariyar dukkan wasu shirye-shirye. Kowane rukuni na al'umma akwai buƙatarsa, kuma gurare irin wannan sukan dubi buƙatar kowane rukuni ne. Saboda haka ɗan kasuwa, abubuwan da suka shafi harkar kasuwancinsa da abubuwan da suke gudana a ƙasashen duniya da abubuwa sababbi da suke shigowa da yadda zai amfana da su da kuma shawarwari da za a bashi wajen zamantakewa da sauran al'umma. Haka nan rukunin waɗanda suke kamar malamai, malaman makaranta ko matan aure ko yara ƙanana, kowanne akwai rukuninsa kuma akwai buƙatarsa. To ya kamata mu al'umma da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa muke rayuwa a wannan jiha kuma muke da kafofin watsa labarai irin wannan, mu ribaci wannan dama.
Ya zamana mun haɗa kanmu da waɗannan lokuta da suka shafi shirye-shirye da suka shafi abin da muke ciki. Ɗan kasuwa ne, akwai shirye-shirye da suka shafi kasuwanci, ko dai ta fuskar shari'ar musulunci ko ta fuskar kasuwancin zamani. Ya zamana yana da wasu lokuta da zai saurari abubuwa irin wannan da ake na ilmantarwa don ya ƙaru. Mutum ya kasance malami ne na makaranta, ƙaramar makaranta ko babbar makaranta, na san akwai shirye-shirye za su ba shi gudunmawa a nan. Idan mace ce ta aure, idan abin nan yara ƙanana ne, kowa ya zamana yana kirdadan lokacin da za a iya fitar da wani abin da zai shafi rayuwarsa domin ya ƙaru, ƙaruwar da watakila zai iya kashe kuɗi ya je makaranta har ya gama bai yi ta ba.
Mun gode ƙwarai malam, duk da cewa na san ba ka zo da niyyar yin hira ba ne tare da mu mai tsayi, amma dai a ƙarshe zan so kamar ka ɗan yi mana tsokaci, tunda a akaramakallahu aikin da yake yi shine ilmantar da al'umma, faɗakar da su tare da wayar da kansu game da abubuwan da suka shafi addini. Game da batun ilimi, za a iya cewar kusan kamar akwai matsala ko koma baya ga al'umma, musamman na nan jihar Kano, idan aka kwatanta kamar da sauran jihohi na arewacin Najeriya har ma da sauran jihohi da suke gaba ɗaya yankin Najeriya. Shin akaramakallahu, me ya kamata a yi ko kuma me ake yi don ganin cewar ilimi ya yaɗu a tsakanin al'umma ta yadda za su iya samun abubuwan da za su dogara da su idan wato suka kai gacin da suke buƙatar wannan ilimi, ilimi na addini da kuma na zamantakewa da kuma ilimi na sana'o'i da sauransu?
Wato duk al'ummar da kake so ta zama rayayyar al'umma mai amfani wacce ta san kanta, to ka ba wa wannan al'umma ilimi. Ilimi shine kamar yadda Bahaushe ke cewa gishirin zaman duniya. Kowane abu zai yiwu idan da ilimi, amma idan aka rasa ilimi ba abin da zai yiwu. Dukiya ba za ta iya samar maka da abin da ilimi zai samar maka da shi ba. Da abin da baka da ilimin da aka samar da shi, ko me za ka mallaka ta dukiya ba za ta samar maka da wannan abun ba. Yawan ku ba zai samar muku da wannan abu ba, ƙarfin ku ba zai samar muku da wannan abu ba. Amma ilimi zai samar maka da dukiyar, zai samar maka da ƙarfin, zai samar maka da komai da kake buƙata. Amma babu abin da in babu ilimin shi kuma zai iya samuwa. Saboda haka ashe ilimi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar ɗan adam. Farko abin da Allah ya fara koya wa Annabi Adam lokacin da ya halicce shi ne ilimi, da wannan ilimin ya fifita shi akan mala'iku. Ba dan ko ba dan ya nuna maka ɗan adam ba zai yi rayuwa ba ba ilimi, kuma rayuwarsa ta yi kyau. Saboda haka da wannan ilimin aka fara wa allama Adam al-asma'a kullaha. Al-asma'a kullaha, wasu malamai suka ce dukkan wani abin da ɗan adam zai yi amfani da shi aka koya wa Annabi Adam sunan kaza kaza, sunan kaza kaza. Wannan yake nuna cewa rayuwarsa ba za ta yi ba sai da ilimi, da wannan aka fara bashi. Sannan muka dube a matsayinmu na musulmi, farkon abin da aka fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabta da shi, abin da aka naɗa masa annabta da shi shine ikra, yi karatu. Ita ce kalmar farko da ta sauka a cikin Alkur'ani. Da an tambayi mutum wace kalma ce ta farko ta sauka Alkur'ani, ita ce kalmar yi karatu. A lokacin da Laraba suke rayuwa a cikin yanayi na ummiyanci, ba sa karatu, ba sa rubutu, ba sa karanta rubutu. A lokacin da Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yi karatu, za a ƙirga gidaje 10 a garin Makka ba a samu gida ɗaya da mai rubutu a gidan ba. Duk yawanci ummiyai ne, ba sa rubutu, ba sa karatu. Amma farkon abin da aka fara gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam shine karatu. Ashe kaga mu ne al'umma da tafi kowace al'umma ya fi dacewa tafi sanin muhimmancin ilimi. A yanzu muna fuskantar koma baya ƙwarai da gaske jihohinmu na arewa a nan ƙasar, muna fuskantar koma baya ƙwarai da gaske a wajen harkar ilimi. Ka duba JAMB da aka yi kwanan nan, ka duba yadda aka sha ƙasa, yara gaba ɗaya gashi nan duk sun samu ƙasa da abin da ya kamata ce sun samu, kuma kamar abin da bai damu mutane ba, kamar ba wani abu ne ake yi ba. An wayi gari wai uba ne zai nemi yadda zai sa ɗansa ya ci JAMB ko ya ci jarabawa ta hanyar da bata dace ba. Wannan ba ci gaba ba, ba raya al'umma kake ba, kashe ta kake. Kuma mutum ya yi wa ɗansa haka, kashe ɗansa yake yi, tunda ƙoƙari yake samar da wani ɗa ta hanyar da bata dace ba, to na ɗan wani amfani zai masa ballanta da amfanar da al'umma.
Saboda haka dole shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na addini da shugabanninmu na sarauta, dole a tashi a haɗa ƙarfi da ƙarfe a dubi matsalolin da suka shafi ilimi, kuma a san hanyar da za a magance su. A ɗauki ilimi shine farko, shine ƙarshe, kuma shine a tushen samun dukkan wani ci gaba. Dukkan wasu matsaloli da muke fama da su akwai ƙarancin ilimin, matsaloli na tsaro, matsaloli na shaye-shaye, matsaloli na tashe-tashen hankula, akwai rashin karatu, akwai rashin ilimi. Wani abin inda ilimi mutum ma ba zai tunanin yinsa ba. Amma rashin ilimin da aka bar mutane cikin jahilci, aka bar su ba karatu, 'ya'yansu ba karatu, babu shakka matsaloli za su yi ta faruwa. Bayar da ilimi nagartacce, ingantacce shine zai magance mana kaso 90 na matsalolin da muke fama da su a yau.
Mun gode ƙwarai akan wakala.